Kano ya bayyana bayar da tallafin kuɗi na 35,000 ga ma'aikata da 'yan fansho a jihar. Gwamnatin jihar Sokoto za ta yi haɗaka da kamfanin samar da magunguna na Emzor don magance mutuwar mata da ƙananan yara a jihar. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya za ta fara ayyukan dare a shekarar 2024. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya jajanta wa iyalan jigo a jihar Zamfara, Ambassador MZ Anka. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC domin bayar da tallafin kuɗi naira 35,000 ga ma'aikata da 'yan fansho a jihar. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Yarjejeniyar na da nufin rage matsalolin tattalin arziki da ma'aikata ke fuskanta a jihar bayan cire tallafin man fetur. Comrade Mubarak Buba Yarima, shugaban ƙungiyar TUC reshen jihar Kano ne ya tabbatar da hakan bayan rattaba hannu, ya kuma jaddada muhimmiyar rawar da ƙungiyoyin ƙwadago ke takawa wajen tattaunawar. Yarjejeniyar ta biyo bayan roƙon haɗin gwiwa da ƙungiyoyin NLC da TUC suka gabatarwa gwamnatin Kano a watan Oktoban shekarar 2023, suna neman a shiga tsakani a cikin matsalolin tattalin arziki da ake fama da shi. A martanin da gwamnan ya gabatar, ya kafa kwamiti na musamman domin tantance lamarin. Binciken da kwamitin ya kai ga cimma matsayar za a fara biyan 20,000 ga ma'aikatan jiha da ƙananan hukumomi daga watan Disamban shekarar 2023. Bugu da ƙari, masu karɓar fansho za su riƙa karɓar 15,000 duk wata na tsawon watanni 3 tare da biyan bashin alawus ɗin watan Disamba. Rabi'atu Lawal Adam, Labarun Al'umma.
Gwamnatin jihar Sokoto da kamfanin haɗa magunguna na Emzor sun amince da su haɗa hannu don tabbatar da samar da magunguna masu inganci don ceto rai ga iyaye mata da ƙananan yara a jihar. Asabe Balarabe, kwamishinar lafiya a jihar Sokoto ce ta sanar da hakan a Abuja. Ta ce haɗin gwiwar ya yi daidai da manufar jihar na samar da ingantaccen kiwon lafiya ga al'ummar jihar. A cewarta, an cimma fahimtar juna ne a wata ziyara da ta jagoranta a cibiyar Emzor da ke Shagamu a jihar Ogun a ranar 15 ga watan Disambar shekarar 2023, inda shugaban cibiyar albarkatun Afirka Azuka Okeke ya jagoranci taron. Okeke ya ce taron an yi shi ne da nufin samar da guraben ayyukan yi ga masu zaman kansu don ciyar da harkokin kiwon lafiya gaba a jihar. Babban daraktan hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya, Fidet Okhiria, ya ce hukumar ta kammala shirye-shirye fara ayyukan dare a kashi na biyu na shekarar 2024. Fidet ya bayyana haka ne a wata hira da manema labarai, ya ce ayyukan dare na takurawa hukumar kuma ba haka ya kamata jiragen ƙasa su yi aiki ba. Ya ƙara da cewa mutane sun fi son tafiya da yamma, amma saboda matsalar yanayin tsaro a ƙasar muna tafiya ne da rana. Fidet ya ce za a dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa na fasinja da kaya daga Fatakwal zuwa Aba, Legas zuwa Kano da Kaduna saboda bunƙasa tashoshin. Ya ce za a ƙara yawan tafiye-tafiyen jiragen ƙasa daga Legas zuwa Ibadan, Warri zuwa Itakpe da Abuja zuwa Kaduna sau shida kowace rana, wanda hakan na nufin za a yi tafiye-tafiye sau uku-uku, inda za a yi tafiya sau shida kowace rana. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni ya yi gaisuwar ta'aziyya ga iyalan jigo a jam'iyyar PDP Ambassador MZ Anka. Ambassador MZ Anka ya rasu a ƙasar Masar bayan ya yi fama da rashin lafiya. Honorable Mani ya bayyana tsohon minista MZ Anka a matsayin uba kuma ɗan siyasa mai kyakkyawan jagoranci wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba a tarihin siyasar jihar Zamfara. Ambassador MZ Anka ya rasu ya bar mata da 'ya'ya. Daga cikin 'ya'yansa akwai Justice Abdulaziz MZ Anka, joji a babbar kotun tarayya da ke Lagos, da Hajiya Aisha MZ Anka, kwamishinan lafiya a jihar Zamfara. Ziyarar ta samu rakiyar shugaban ma'aikata a fadar gwamnati Honorable Muktar Lugga, Alhaji Abubakar Bargaja Gumi, kantoman riko na Da kuma kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Gumi da dai sauransu. Allah ya ji kanshi da rahama. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Kano ya bayyana bayar da tallafin kuɗi na 35,000 ga ma'aikata da 'yan fansho a jihar. Kun cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta yi haɗaka da kamfanin samar da magunguna na Emzo don magance mutuwar mata da ƙananan yara a jihar. Haka ma kun cewa hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya za ta fara ayyukan dare a shekarar 2024. Daga ƙarshe kuma kun cewa mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya jajanta wa iyalan jigo a jihar Zamfara, Ambassador MZ Anka. Amma da yawa suka hidimar labarun, sai ne fasara na karanto, Bashir Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.